Sana'a 10. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Sana'a 10, wanda 'yan Hausa ke wa laƙabi da maganin mai gasa. Shirin da ke zuwar muku daga kafar Tubalin Arziki. Kada a sha'afa, za ku iya samun wannan da ma wasu shirye-shiryenmu a shafinmu na yanar gizo www.tubalinarziki.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok, dukkansu da Tubalin Arziki. Sana'a 10. Muhimmancin wayar hannu wajen neman ilimi da dogaro da kai. Bayan wasu rubuce-rubuce da 'yan uwana suka yi, musamman irin su Hussein Ibrahim da Badamasi Aliyu Abdullahi, akan yin amfani da wayoyin hannunmu na Android ko iOS wajen neman ƙarin ilimi ko kuma dogaro da kai ta hanyar kasuwanci. Wannan shawara ta yi daidai da wannan ƙarni na 21 da muke ciki, wanda tamkar duniya ta dawo tafin hannunmu. Ba na son in yi dogon bayani saboda sun yi duk bayanin da ya dace a yi a kai, sai dai ina da wani misali ɗaya da zan kawo wanda a kaina abin ya faru. A shekara ta 2014 zuwa 2015, lokacin ina aiki a kamfanin Electronic Connections wanda aka fi sani da Samanja a Kano. Na shiga kasuwar AliExpress na sayo wani flash drive mai ƙirar makullin mota Marsandi. A lokacin ana sayar da giga 8 ɗinsa a kan dala 1 kacal, kuma idan ƙasa da guda 50 mutum zai saya, za a yi masa dako kyauta, wato free shipping, daga China har zuwa Kano. A wannan lokacin dala bata wuce naira 200 ba. Flash ɗin yakan zo a giga 8, giga 16, giga 32 da giga 64. Na sayo flash ɗin nan kusan guda 500, kuma mafi arhar kuɗin da na sayar da guda ɗaya shine naira 1,000. Sannan wajen ƙarin ilimi akwai makarantu da yawa a yanar gizo da ake rijista a nemi ilimi kyauta ba tare da an biya ko sisi ba. Misali, akwai irin su Coursera, Udemy, Alison da dai sauransu, inda za a iya certificate ko diploma kyauta ko kuma da kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Ita wayar hannu ba don kawai a hau WhatsApp ko Facebook ko IG ko TikTok ko Twitter a yi tashar holiya aka yi su ba, akwai damammaki masu ɗimbin yawa a cikinta. Allah ya ba mu ikon amfani da wayoyinmu ta hanyar da za mu ƙaru da ilimi da kuma arziki. Mu haɗu a wani makon don jin yadda za ka mori wayarka ta hanyar yin oda daga ƙasashen ƙetare, kuma kayanka su zo a farashi mai rahusa. Sana'a rigar 'yanci. Allah ya kai mu mako na gaba. Wanda ya wallafa Zafarullahi Abdulaziz, ni Fatu Abdullahi Ado Satatima da na gabatar. A madadin jagorori da injiniyoyi da suka sada ni da ku, nake cewa mu haɗu a wani satin.